Ke ina muku fatan alkhairi. A darasin da zan koya mana yau shine zan nuna mana hanyar da za ka iya ƙirƙirar link ɗinka na WhatsApp ko in ce na number wayarka. Mun sani idan kana Instagram, Twitter, Facebook, Telegram da sauran dukkan wani social media, akwai hanyar da za su baka dama kai copy ɗin link ɗin profile ɗinka. To za ga masu amfani da WhatsApp za ga dole sai dai mutum ya bada number wayarsa. So illa iyaka wata sabuwar hanya da suka fito da ita, za su baka QR code. To wannan hanyar da zan baka, ko in ce zan nuna mana yadda ka iya ƙirƙirar link ɗinka na WhatsApp na number wayarka. Duk wanda ya ga link ɗin nan, da zarar ya taɓa link ɗin nan, wannan link ɗin zai kai shi directly number wayarka ko in ce WhatsApp ɗinka. Bayan nan ta cikin link ɗin zaka iya rubuta message ɗin da kake so duk wanda ya shiga ko in ce ya taɓa link ɗin nan directly zai shigo masa. Misali, zaka iya rubuta "Assalamu alaikum", duk wanda ya taɓa link ɗin nan wannan message ɗin zai shigo directly da "Assalamu alaikum". Sannan zaka iya mai da shi QR code. QR code, kamar yadda na mana bayani, shine irin abin da ake amfani da shi wajen tura waƙa ko bidiyo ko hoto ta Xender. Insha Allah waɗannan hanyoyi guda biyu, idan kun biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe, zan nuna mana yadda aka iya ƙirƙirar link ɗinka ta na number wayarka na WhatsApp da kuma QR code ɗinka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko, idan kana so ka ƙirƙiri link ɗin number wayarka ko kuma link ɗin WhatsApp ɗinka kamar na faɗa muku, ko kuma QR code ɗin, shine zaka nemo Google Chrome ko Opera ko UC Browser, domin wani website za mu shiga. Ta nan ne zaka sa number ka da kuma message ɗin da yake so duk wanda ya taɓa link ɗin nan zai zo ma directly da wannan message ɗin naka. Bayan ka shiga inda kake browsing Chrome ko Opera ko UC, za ka yi searching ɗin website mai suna create.wa.link .wa.link. Bayan ka rubuta, sai ka yi searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi searching kamar da kuke gani, already website ɗin zai buɗe ma. To shi wannan website ɗin zai baka dama ka creating ɗin link ɗinka na number wayarka na WhatsApp ba tare da kana raba nambobin wayarka ba, sannan kuma ba tare da ka ajiye link ɗin ba wani zai iya cewa wannan WhatsApp ne ba, sai wanda ka yi da shi. Idan misali kana amfani da YouTube ko kuma wani website, zaka iya sa link ɗin, duk wanda ya taɓa directly wannan link ɗin zai kai shi cikin number wayarka ta WhatsApp. Sai ka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ka create WhatsApp link. To sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa wajen, directly zai nuna nan. To anan abin da zaka yi shine za ga anan zaka sa number wayarka, sai ka rubuta number wayarka. Bayan ka rubuta number wayarka a nan, sai ka zo ƙasa, sai ka rubuta message ɗin da yake so duk wanda ya taɓa link ɗin nan directly wannan message ɗin zai shigo ma da wannan message ɗin. Misali, aka iya rubuta "Ina son kaya". Duk wanda ya taɓa wannan link ɗin, idan kasuwanci kake yi, zai ga "Ina son kaya" da wannan link ɗin, domin kana so ka gane ma a wannan link ɗin da ka sa na waje ka sa a YouTube ne ko kuma wani website naka ko kuma a Facebook ko a page ka na Facebook, zaka iya rubuta "Ina son kaya kala kaza". To duk wanda ya taɓa link ɗin nan zaka san directly daga ina ya zo, ko in ce directly daga ina ya taɓa wannan link ɗin. To misali, zaka iya rubuta "Assalamu alaikum" ma haka, ko kuma "Ina son kaya". Bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ka generate my wa.link. To kawai sai ka taɓa create my wa.link ɗin nan. Kana taɓa, already kawai zai kirkira ma link ɗin wannan number waya da kuma wannan rubutun da kai, sannan kuma zai baka QR code ma. Duk wanda kake so zaka iya tura masa QR code ɗin ko kuma kai downloading. Haka zalika zaka iya sa wannan QR code ɗin a invoice ɗinka ko kuma a wani waje haka. Bayan ka taɓa generate my wa.link ɗin nan, sai ka zo ƙasa. Kana zuwa ƙasa, za ga inda suka yi misali. Misali, duk wanda ya turo ma da ko in ce duk wanda ya taɓa wannan link ɗin directly zai ga wannan rubutun "Assalamu alaikum, ina son kaya", sannan kuma ga number wayarka. Bayan nan sai ka taɓa generate my wa.link ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka jira, za ga yana searching domin yana generating wannan link ɗin. Bayan ya gama, kamar da kuke gani, directly zai baka link ɗin wannan abun, ko in ce wannan link ɗin da ka ƙirƙira. Kamar da kuke gani, wannan shine link ɗin da ka ƙirƙira. Duk wanda ya taɓa link ɗin, duk inda ka sa shi a page ka ne na Facebook ko a YouTube ko a wani waje, To directly wannan link ɗin zai kawo shi cikin number wayarka da kuma rubutun da kai. Haka zalika anan ga QR code ɗin da ya ƙirƙira. To ana abin da zaka yi, misali idan kana so ka copy link ɗin, kawai zaka zo nan ka taɓa copy link, ko kuma idan kana so ka yi download wannan QR code ɗin, zaka taɓa download QR code. To wannan hanya za ta baka dama ka create link ɗinka na number wayarka na WhatsApp ba tare da ka je kana rubuta number ka ba. Misali bayan ka rubuta number ka ma, wani zai iya zuwa yana ta kiran ka a waya, amma idan ka ajiye link ɗin, duk wanda ya taɓa zai ga directly ya shigo cikin WhatsApp ɗin, sannan kuma ba zai ga number ka ba. So misali bayan ka kwafa link ɗin, zaka iya zuwa ka ajiye shi inda kake so ka ajiye, a pejin ka ne ko a wani waje haka. Haka zalika zaka iya taɓa download QR ɗin nan. Kana taɓa, directly wannan QR code ɗin, ko in ce wannan QR code ɗin, zai sauka a cikin waya. Haka zalika misali bayan ka gama kwafi ɗinsa, idan kana so ka gwada akan cewa wannan link ɗin yana yi ko ba yi, kawai zaka taɓa wannan link ɗin da suka baka. Kana taɓawa, directly zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, anan kawai sai ka taɓa WhatsApp ɗin nan, za ga yanda message ɗin zai zo. Bayan nuno ma, directly za ga anan da yake ina chatting da number da na sa, za ga directly ya zo mun, sannan kuma da rubutun da na rubuta anan. To kawai directly duk wanda ya shigo haka zai gani. Bayan nan kana yana taɓa sending, zai turo ma da wannan message ɗin da ka rubuta a wannan link.